Sai ki je ki siyo Caro Tone ɗinki na 250, ki ce kina so ki koma kamar Hafsa Idris ko kuma kamar Hadiza Gabon. Ta yaya ki koma kamar ta? Wani in tana bleaching ɗin ma ba ta iya shiga cikin mutane. Ta sa turaren amma sai ka ga warin fatar ta daban, warin turaren daban. Kuma sai ka ga fatar ta yi kala huɗu. Wata har jijiyoyin fuskar ta ne za su ringa fitowa a fuskar ta. Bleaching yana da illoli da yawa, especially yana idan ya shiga cikin jinin mutum, in ya circulating jini yana jawo ciwon ƙoda, ciwon hanta, cancer, sannan yana sa nankarwa. Sannan idan ya shiga cikin jini yana jawo taɓuwar lakar baya da ake cewa spinal cord kenan da turanci.
Akan ga fuskokin 'yan mata sukan sauya fasali lokaci zuwa lokaci. Kamar me yake janyowa?
Yawan shafe-shafen mai, especially yanzu in ƙawarki tana shafa ko Caro Tone ko Caro White, ke in ta ce miki ai kwana biyu wancan na ga kin ɗan yi haske ko kin yi kyau, sai ki ce ni ma bari in je in siyo na shafa. Ba lallai jinin ku da nata ɗaya ba ne ba. Zai yiwu wataƙila ita ya karɓe ta, ke ba lallai ya karɓe ki ba. Especially yanzu 'yan mata ma abin da suke yi, wai sai ka je kasuwa ka ga mace wai ta zauna ana sa mata drip, a zuba ƙwayoyi a cikin ruwa, wai saboda a ce miki a kwana biyu. Shi bai yi karatun likita ba, wataƙila primary certificate ne da shi. Ki je kin tambayi masana da suka san me ya kamata ba, ba a ce wai lallai ba za ka yi kyau ba ko ba za ka yi haske ba. Amma akwai gurin waɗanda za ka je wanda ƙwararru ne wanda za su duba su ga me ya dace da fatar ka. Ba wai kai tsaye kawai sai ka je kasuwa ka zauna a kanti a sa maka ruwa wai kawai a sunan za ka yi haske ba. Wannan yana da illa sosai, yana saka kansa. Saboda cikin jini yake, jijiyoyi iri-iri ne a jikin ɗan adam. Wataƙila wannan jijiyar da ta tafi wataƙila jijiyar wani wurin ce. Zai iya saka miki kansa, zai iya leading ɗinki ciwon ƙoda, ciwon hanta, har ƙwayoyin halittar haihuwa na mace yana taɓawa.
To idan mace ta tsinci kanta a irin wannan yanayi, shin za ta iya dawowa daidai?
Za ki iya dawowa daidai in kika daina shafa wa'innan mayukan da kike amfani da su. Wata ma saboda tsabar man da take shafawa ba ma ta fita da rana saboda hasken rana. In rana ta dake ta idonta da ƙyar ma take iya buɗe ido. So irin wannan abun ba shi da amfani. Abin da za ki yi farko, matakin farko, ki duk mayukan da kike shafa ki avoiding ɗinsu. Wannan zanzaron da ke fitowa yawanci mai ne. Akwai ciwo amma akwai mai. Saboda duk ya riga da ya buɗe hormones ɗin jikinki. Akwai matakin farko ki daina shafa mai, ki je ki samu ƙwararrun likitocin fata su baki shawara ko masana akan abin da za ki ringa amfani da shi. Za ki dawo normal. In ma kina son ne ki ɗan yi ɗan kyan, ki ɗan yi haske, akwai mayukan da za ki yi amfani da su ba kamar wannan. Ko su turawan da kuke kwaikwaya za su yi haske da haske da me da me. In za ki je kan teburin su ba man bleaching za ki gani ba. Suna shafa mai amma man da zai sa su su yi kyau su yi glowing suke amfani da. Amma akwai su da yawa da za ki iya amfani da shi, ba lallai sai man bleaching ba.
Kamar su ƙurajen nan da ke fesowa mutane fa a fuska.
Ƙuraje akwai allergy, akwai kuma yanayin mutum in ya ci abu kaga abu ya canja mai, ko kuma akwai yanayin shafa mai. Ko wannan cleanser ɗin in bata karɓe ka ba tana jawo abubuwa da yawa, wani ma ƙona mai fuska take. Ƙuraje yawanci ma mai ne yake jawo su. Ko kuma wannan foundation ɗin da ake kwalliya, ita ma tana saka ƙuraje sosai a fuskar mutane.
Kenan da so samu ne 'yan mata su dinga tsayawa a yadda suke.
Eh, ba za dai a ce haka ba, tunda ba za a ce mace dai 'yar kwalliya ce, amma dai wannan mai da suke laftawa ko ka je a saka maka drip saboda sunan ka ya haske ba shi da amfani. Za ki iya zuwa ki samu wanda suka sani asibiti, ba lallai Bela ba sai su ce wai Bela asibitin kutare ne. Bela ba asibitin kutare ba ne, Bela asibitin fata ne. In ba za ki iya zuwa nan ba, akwai mu asibitin mu a kan Lamiɗo Crescent, Kame Skin Care, asibitin fata ne da gyaran jiki. Akwai ƙwararren likita consultant ne a Nasarawa da asibitin Murtala. Za ki iya zuwa nan ki gan shi, zai baki shawarwari. Akwai na'urorin da muke da su da za a saka a kan fatar ki ma a ga wane irin mai ne ya dace da skin ɗinki. Sai kuma a zo a gaya miki ga abin da za ki yi amfani da ga abin da za ki yi amfani da shi.
Amma kar a ce kamar kuma fa kuna sa suna yin bleaching ɗin.
Ai ba sawa ba ne, gyara ko a addinin musulunci ai ya halatta da mace. In kin zo an baki man da zai gyara jikinki, ai man da zai gyara jikinki in aka ce wannan ai man da ya dace da fatar ki. Man bleaching ai wanda zai saki ki haske. Ko 'yan fim ɗin da suke kwaikwaya suna kyau, yawancinsu ba mai suke shafa ba, yawancin gyaran jiki suke yi. Yawancin man da suke amfani da shi na gyaran jiki ne. Ba kowannensu ne ke amfani da man bleaching ba.
Yawanci man da suke amfani da shi na gyaran jiki ne. Sai ki je ki siyo Caro Tone ɗinki na 250, ki ce kina so ki koma kamar Hafsa Idris ko kuma kamar Hadiza Gabon. Ta yaya ki koma kamar ta? In ma yanzu za a ce ai babu kuɗi, ba za ka iya zuwa asibiti ko wani abu, da 500 ɗinki za ki iya gyaran jiki, ɗan kurkur ɗin nan da abubuwa in kika bi, tunda yanzu waya ta wadaci mutane, kuma akwai group group na mata da ake shiga. In kika shiga akwai abubuwan da za ki sa ki gyaran jiki ma, ko kuma za ki iya zuwa nan asibitin mu, akwai mayuka daidai kuɗin ki da wanda za ki baki ki amfani da shi, ba zai ɓata miki jiki ba, ba zai miki komai ba. Amma sai ka je kasuwa ka ba da wai 1000 a sa maka ƙwayoyi a cikin ruwa, to ai ka san ma kai ma me ka ji a kanka.
Yanzu ke da kike yaƙi da masu bleaching, ya kike ji in kika ga mata sun cancaɗa mai?
Gaskiya ba shi da amfani. Wata ma ka ji har wani wari take tana ƙarni. Bleaching gaskiya ba shi da amfani. Kuma su mazan da suke tingilin matan su sa su ringa yin bleaching ɗin, su ma ba shi da amfani. Saboda in namiji ya ce ki je ki shafa mai, ya fi so ya ganki a fara, wallahi ba lallai ya aure ki ba, amma dan saboda ya aure ki ya sa ki kai. Ki tsaya a nature ɗin da Allah ya yi ki, ya fi miki kyau. Wani in tana bleaching ɗin ma ba ta iya shiga cikin mutane. Ta sa turaren amma sai ka ga warin fatar ta daban, warin turaren daban. Kuma sai ka ga fatar ta yi kala huɗu. Wata har jijiyoyin fuskar ta ne za su ringa fitowa a fuskar ta. Ba ma kyan gani. Su kansu ba sa jin daɗin abin da suke yi.
Amma su ma mazan nan fa suna ɗan yin shafe-shafen nan, kuma ku kullum kun fi yin magana akan mata.
Eh, maza suna yin shafe-shafe. To ai shi namiji duk shafe-shafen da zai yi don munin shi, ai zai iya ko meye ɗin shi dai, ai zai iya yin aure. Amma ke ya riga da ya ɓata miki fata, ya ɓata miki jiki, ya ɓata miki ƙwayoyin halittar ki na haihuwa. Wata ma kishiyarta ce za a auro ta fara. Tun asalin ta dama fara ce, sai ki ce wai ke ma sai kin koma kamar ta. Shi yasa yanzu cututtuka sun yi yawa, a rasa ma gane ina maganin su da kuma a rasa gane ina suke, saboda yawanci man da ake shafawa. Wani ma kawai idan ya sa in ya je ɗan YouTube ɗinsa ya samo su hydrogen ɗinsa da me da me. Wani ma in ya je kasuwa kawai sai ya ce bari, tunda yanzu abin da yake ci ai mata suna so su yi haske. Sai ya je ya sassaro 'yan kayayyakin shi ya zo ya haɗa mai. Da kin shafa sai lokaci ɗaya sai ki ɗaye, wani ma haifo yake zubawa a cikin man nashi. Lokaci ɗaya sai ki ɗashe ki ɗaye. A'a, bari mu je gurin wance ya mana, mu je gurin wance ya mana. Kuma ke ba lalle wannan abin in kin yi ba ya karɓi jikinki.
Amma wai ta ya ake gane cewa wannan farinta ne, wannan kuma na mai ne?
Farin Allah yawanci zaka ga in sun shiga rana ba sa wannan jajawur ɗin, jijiyoyin nan su raɗau-raɗau ba sa yi. Farin Allah kenan. Farin Allah in sun shiga rana wasunsu a cikinsu ba sa wannan yalon. Amma duk mai shafa mai in ta shiga rana kalar ta biyu take koma, ta koma yalo ta koma ja. Kuma gaba ɗaya jijiyoyin nan ɗinta sai kaga sun daddanno. Da ƙyar ma suke iya buɗe su. Wallahi duk yawanci masu bleaching sai kaga halittar su ta canja ta fuska. Ko kaga wata da ɗan ƙaton baki, ko kaga dai wata dai halitta dai ta jikinta, kaga wasu halittar su ta canja yawanci. Amma in dai farin Allah ne, da wuya ka gansu da irin wannan. Kuma in kina so ki haske, ba a hana ki ba, ai gyara yana da kyau. Amma ki san irin mayan da ake ringa shafawa. Ki je gurin masana su gaya miki. Ko kuma in kika hau YouTube kika yi searching, akwai abubuwan da zaki haɗa da kanki wanda man ki ne ko sabulun ki da zaki kyau ki hasken ma ɗan kaɗan da ya ishe ki. Amma ki je kasuwa wai ki zauna a sa miki ruwa, a zuba miki ƙwayoyi a ciki. To ai kai ma ka san me ka haifa wa kanka.